Madugun adawar na Najeriya kana tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya musanta rahotannin da ake yayatawa na cewar ya fice daga jam'iyyar. A cewar Atiku Abubakar, rahotannin ficewar da ake ta zuzutawa na daga cikin ƙoƙarin da wasu ke yi na kawo rudani dangane da haɗaka da yake da wasu jam'iyyu don tunkarar zaɓen shekarar 2027. A baya-bayan nan an ta yayatawa musamman ma a kafafen sada zumunta cewa Atiku na shirin sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa SDP. Sai dai sanarwar da ofishin yada labaran Atiku Abubakar ya fitar a yau Asabar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, ya jaddada cewa sabuwar haɗakar jam'iyyun ta maja za ta tafi da wasu jam'iyyun adawa, ciki har da jam'iyyar PDP. Wannan labari da ake yayatawa babu ƙamshin gaskiya a ciki. Don haka muna kira ga al'ummar Najeriya su yi watsi da shi. Wasu kafafen sadarwa suna yayata labarin da ba shi da tushe a cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya fice daga jam'iyyar PDP. Muna tabbatar muku da cewar har yanzu Atiku halastaccen ɗan jam'iyyar PDP ne, jam'iyyar hamayya, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa bayyana ficewar ta Atiku daga PDP wani lamari ne da aka kitsa shi don kawo rudani ga 'yan Najeriya akan gagarumin shirin da haɗakar 'yan adawa ke yi na kwato ƙasar daga mulkin APC. DW Hausa, Amina Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.